Wato mu jinjina wa sahabban Annabi Muhammadu. Ba a banza Allah yake jinjina wa sahabbai ba wajen sadaukantarwa da suka yi wa Annabi Muhammadu, wanda har Allah da kansa yana cewa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر التي ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
sallallahu alaihi wasallam. من أثر السجود. Subhanallah.
Allah ya ce ya yi su ne domin kafirai su samu kunci da su. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wato sadaukar da kai da rayuwa ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan al'ada ne na Allah, umarni ne daga cikin Alkur'ani da hadisi. Allah yana gaya mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Subhanallah.
Wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wata rana wani mutumi, Ibn Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa shi ma na Asarim Masul al Rasul, ya zo ya kwankwasa gidan shugaba ya kawo karan wani Bayahudi, da kuma ya zo da kara Annabi sai ba Bayahudan gaskiya. Sai bai ji daɗi ba, sai ya gangara ya gidan Sayyidina Abubakar, ya je ce ina kawo kara, kaji kaji kaji, ce ga Annabi ka zo guna. Ya ce ai na je wajen Annabi sallama. Ya ce mai Annabi ya ce? Ya ce ya ba shi gaskiya, shine wajen ka. Ya ce ka je wajen Annabi, bayan hukuncin Annabi akwai hukuncin da zan yi? Sai ya gangara, da ya ga Sayyidina Abubakar bai kula shi ba, sai wajen Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Yana zuwa ya ce masa kaji kaji kaji. Ya ce to ai wannan tambaya ai Annabi ne za a nemi fata ba. Sai ce ai na je wajen shi. Ya ce ka je wajen manzon Allah? Ya ce eh, bayan nan ma na je wajen Abubakar. Ta hajira ni ina ka je wajen Annabi? Ya ce bari in fito. Yana shiga gida ya zaro takobi ya zo ya sara kansa, yake karanta wannan ayan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yace wallahi a'a, la Allah sai ya ce fala, Allah ya ce in ba haka ba ne la yu'minuna, ba za su taba imani ba, wa rabbika, na rantsi da ubangijinka ya rasulullahi, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ya zamto sun mai da kai kai ne wanda za ka yi hukunci a cikin duk abin da ya tsaga tsakaninsu ya zamto mushajara. Sannan kuma Allah ya ce sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. In dai Annabi ka yi hukunci to kada kowa ya ji dar a zuciyansa, domin da ya ji dar ɗin nan ba mumini ba ne. Wa yusallimu taslima, bayan nan kuma su sallama maka kai da fata. Shi yasa sahabbai suke gaban shugaba, gawa bai kai su zama abin tasrifi ba a gaban shugaba. Idan mun duba hadisin nan wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, hadisin nan wanda ya samu ruwayan sahabbai daban-daban, wanda aka yi a sulhul Hudaybiya, wanda aka zo aka turo ɗaya daga cikin mutanen Qurayshawa da su Abu Sufyan suka turo shi, ya zo ya zama musu kaman security da zai gane musu me ke faruwa. Yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gani ya ce wallahi ya zo ya samu sahabban Annabi ga irin halin da suke ciki. Wani hali ka same su? Ya ce wasu Abu Sufyan laka ji'tu Kisra fi mulkihi wanda Jashiya fi mulkihi. Ya ce fa ma in ra'aitu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi kun san ni ba bako ba ne, wayayye ne, na je daular Kisra, na je daular ina, na je daular ina. Ya ce amma ban taba ganin daular da ake girmama shugaba irin yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi Muhammadu ba. Menene ka gani? Ya ce na ga Annabi